A mai kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da aka yi masa take da Amsoshin Addinin Musulunci. Shiri ne da Alhaji Umar Waibi da wani bawan Allah suka ɗauki nauyin kawo mai sauraro, inda ni Husaini Sani Babangida za mu diga kasancewa da Sheikh Babagana Malam Kyari, babban mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawari akan harkokin addinai. Shiri ne da zai riƙa amsa tambayoyin da kuka aiko mana, musamman akan abin da ya shafi matsaloli ko matsala irin ta gudanar da addini. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na. Akramakallahu, za mu buɗe labulen shirin da wannan tambaya ta farko da mai tambayan yake cewa, Allah gafarta malam, menene hukuncin namijin da bi ma'ana ya kwanta da matar shi tana kuma al'ada?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa, ‘yan uwan musulmi, maza da mata, manya da ƙanana, na nesa da na kusa, duka masu sauraronmu, duk inda Allah ya haɗa gannanmu, fuskokinmu da kuma majiyarmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan filinmu mai albarka, fili na amsoshin addinin musulunci, bisa tambayoyin da ku masu sauraro ko bujuro mana, mai gabatar da ni ya gabatar da tambaya na farko da cewa, menene hukuncin magidanci da ya yi dukuli da iyalansa ta fuskan sunna, alhali kuma ita tana cikin al'ada, bi ma'ana tana cikin jinin al'ada? Wannan haramun ne. Haramun ne abin da ya yi. Matar tasa ne, tana igiyar aurensa, amma kuma abin da ya yi haramun ne. Ya yi abin da addinin musulunci ya hana, kuma hani mai girman gaske. Don menene? Alkur'ani ya karantar da mu, fajtanibun nisa, ku nisanci mata yayin da suke cikin jinin bikinsu. To, sannan kuma tana haifar da nauyin cututtuka iri-iri da yawa. Muna kira ga magidanta, ku iyayenmu mata, ku ilmantu, ku hana kanku yayin da mazajenku za su neme ku, alhali kuna cikin haila. Wannan ku hana kanku. Hana kanku ɗin nan a wannan lokaci ibada ne.
Akramakallahu, sai mai tambaya na gaba yana cewa, Allah ya ƙara wa malam imani, menene hukuncin karɓan bashin banki a addinin musulunci?
To, wannan ƙofa ce babba mai girman gaske. In ka ce karɓan bashi, bashin banki a addinin musulunci, bankuna sun kasu kashi da yawa. Kuma har yanzu a bankuna ɗin aljifai ɗin daban-daban ne. Bi ma'ana account, abin da ake ce masa account shine aljihun banki. Sun kasu kusan kashi huɗu. Ukun duka, duk ukun duka a ja zubar da su a shara. Akwai wanda shi in ka ajiye babu abin da zai hau kai akan abin da ka ajiye, sai dai kai maka biya su. Don su tanadar ma kuɗinka, su ajiye ma kuɗinka, su kiyaye ma kuɗinka. Kai ne ma za ka dinga ba su kuɗin gadin kuɗin wannan kuɗin, amma baya hawa komi a kai. To wannan account ɗin halal ne. A ba maganar ajiya muke ba fa, karɓan bashin banki aka ce ba magana kai, kar ka kauce mana. To, karɓan bashi ne. To, an sani dai 99% ko 99.9 na karɓan bashi a banki dai akwai interest. In babu interest, babu komi.
Na'am, wato kuɗin ruwa kenan.
Eh to, kaga su suna cewa interest. A wani language suna cewa service commission. A wani lokacin language kuma suna cewa administration Charge, duk wannan dodorido ne.
Na'am.
In dai kuɗi ne, ka bani kuɗi bashi, kuma yayin da zan biya akwai ɗauriya a kai, to dole ya shiga ɗaya daga cikin ƙofofi guda biyun nan.
Na'am.
Na riba, imma riba muzabana wa imma riba nasa'i. Dama ƙofofin riba guda biyu ne manya-manya wanda aka san su duk duniya.
Na'am.
Riban ta'akhir, wato riba na jinkirtawa, ko riba ziyada, ko riban ƙari.
Na'am.
Saboda haka muddin in akwai interest, to haramun ne mutlaqan.
Na'am.
Haramcinsa kuma ba ƙaramin abu ba ne.
Na'am.
Malam Husaini mai gabatar da ni a wannan shiri mai albarka, da kuma 'yan uwa da suka yi haɗin gwiwa suka ɗauki nauyin wannan shiri, da ku masu sauraro duka, Allah ya mana albarka, Allah ya mana jagoranci cikin karatun addini da sauraron addini da kuma fahimta. A nan nake so in jawo hankali 'yan uwa musulmi, wannan tambaya da aka yi ba ƙaramin tambaya ba ne. Domin babin riba babi ne mai girman gaske, kuma ya tattare da illoli na duniya da kuma illoli na lahira. Mai cin riba ba zai gama da duniya lafiya ba. Mai cin riba ko mai ba da riba, dukiyarsa ba ta amfanarsa duniya da lahira, ko ta amfane shi bai wuce zaman rumfan kasuwa ba. Da safe ka zauna, da hantsi ka zauna, da azahar ka tare kaya. A dukiyan da yake akwai riba a ciki, ko ana bayarwa ko ana karɓa, wannan dukiyar lalataccen dukiya ne, Allah ya ɗebe albarkanta. Shaidu na kuɗin ruwa, sakatarori na kuɗin ruwa, akauntoci na kuɗin ruwa, da masu ɗaurewa abin gindi, duk wanda yake da ta'ammuli ko mu'amala, transaction da kuɗin ruwa, dukansu la'anannu ne. Rayuwarsu babu albarka, dukiyarsu babu albarka, tattalinsu babu albarka, kuma Allah yana fushi da su. Babban magana da Alkur'ani ya kawo shine, bayan da kaji riba haramun ne, riba zunubi ne kaba'ira, amma kai kunnen uwar shegu ka ci gaba da shi, daidai kake da mutumin da ya ɗauki kwari da baka ko bindiga ko machine gun, ya ce ina Allah, ina manzon Allah, ku fito mu yaƙi da ku. Kamar haka ne matsayinka kai mai cin riba, bayan da an karantar da kai, an wa'azantar da kai, an haramta maka riba, ka san matsayinsa, ka san hukuncinsa, har yanzu ka dilmiya ciki. To kamar kana so Allah da manzo su fito, kai kana tsaye kana shiri ku yaƙi da su.
Ku fito na fito.
A yi fito na fito da Allah da manzo, kuma wannan magana ce mai ƙarfin gaske. Kuma nassin Alkur'ani ne, ba matsala ne fikihiyyan ba ka ce fikihu ne, ba matsala na hadisi balle ka ce wannan hadisin nan bai inganta ba, da'ifi ne, ko qatu'un ne, ko ma ashbaha zalika. Nassin Alkur'ani ne, aya ce muhakkama.
Na'am. Akramakallahu.
Malam Usaini, ban kauce ba, kai ka taɓo ruwan, to kaga ruwan wataƙila ya dake mu dukanmu. Yan uwa musulmi, mu guji riba. Komi yawanta, komi yawanta, komi kyanta. In dai al'amarin nan akwai riba, a banki ne, a'a, transaction naka da individual ne, da kamfanoni ne, da organization ne, in dai akwai riba a ciki, ka nisance shi. Shine zaman lafiya, shine kuma kwanciyar hankali.
Na'am.
Hadisi guda ɗaya kullum ina tunawa bayan wannan ayan da muka fassara shi a Hausance, harbun minallahi wa rasulihi din, Manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam ya ce, war riba, riba tana da babi 72, 72 baban minar riba. Ƙofofi guda 72 na duka ƙofofi ne na zunubi, ƙofofi ne na sabon Allah. Kuma zunubi din manya-manya ne, Allah yake cewa zunubi kaba'ir, manya-manyan zunubai guda 72. In mutum ya ci riba ɗaya ko ya ba da riba ɗaya, ya taka waɗannan ƙofofi 72 gaba ɗaya. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ce, Auhanuha, mafi ƙaramin cikinsu, wulaƙancaccen zunubin cikinsu, kamar mutum ya yi zina da babarsa, kamar yadda mutum zai yi zina da uwarsa. Wannan shine ƙaramin zunubi daga cikin wa'annan zunubai 72 na mai cin riba ko mai ba da riba. Saboda ka ya uwa musulmai, duniyan nan ba gurin rayuwa ba ce, duniyan nan madakata ce, transit ne. Saboda haka mu yi hankali. Duk abin da muka mallaka barin da za mu yi a nan duniya, amma kuma za mu isar da za mu iske hisabi, accountability, gobe kiyama. Saboda ka nisa riba tana rushe tattalin arziki na kowane irin ƙasa, na kowane irin al'umma, individual, group, company, banki, ƙasa tana rushewa saboda illan nauyin haramcin riba. Ina fata Ubangiji Allah ka rufa mana asiri.
Amin summa.
Na'am.